Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalamu da sauranmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shin da muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanni ba don komai ba sai don mu koyi da su a cikin ɗabi'unsu, halayensu, aƙidarsu, tarbiyyarsu. Babu wani labari, babu wani kissa wanda za ka samu wanda ya kai kissa da ta zo cikin Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha lahu alqasasul haqq. Allah ya ce tabbas haƙiƙa waɗannan na daga cikin kissoshi na gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissar annabawa akwai abin lura ga mutane ma'abota hankula. Tarihin annabawa da kissoshinsu ana kawo su ne ba don aji a yi dariya ba ko aji a shakata. A'a, ana kawo kissoshin annabawa ne don a yi koyi da tarbiyyarsu da ɗabi'arsu da halayensu. Ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya shirye da su. Allah ya ce ku yi ainihin koyi da shiryarsu. Idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, baban kakan shi annabin Allah. Shi ne annabin da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye shi a sama ta uku, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari lokacin da ya Isra'i da Mi'raji. Shi ne annabin da Allah ta'ala ya bashi rabin kyau. Ba zan cika ku da zance ba, zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade. Allah gafarta Malam Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah gafarta malam. A shirin da ya gabata muna cikin tarihin wannan babban mutum kuma ɗan manyan mutane, Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Ka fara bayyana mana cewa tarihin Annabi Yusuf ya fara bayyana ne daga lokacin da ya mafarki ya ga taurari guda 11 da rana da wata suna mishi sujjada, har mahaifin shi ya kwaɓai da cewa kada ya bayyana wannan mafarki ga 'yan uwan shi don kada su shirya mishi makirci, domin shaiɗan ga ɗan adam yana da ainihin wato ƙiyayya wacce take bayyananniya. Wannan ya ja mu muka fara bayani game da hukunce-hukuncen mafarki. Ka bayyana mana mafarki ya kasu kashi-kashi. Na daga ciki akwai mafarkin da yake daga shaiɗan, akwai mafarkin da yake bushara ce, sannan akwai mafarkin annabawa. Kuma mun masu kallon mu alƙawarin cewa za mu ɗaura akan al'amarin mafarki.
Na'am.
To tambayar da zan gabatar da ita gare ka algafata malin shine game da al'amarin hukuncin mafarki.
Na'am.
Shin zai iya yiwuwa mutum ya kwanta bacci ya mafarki ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sannan idan mutum ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu siffofi ne zai ga Annabi da su ya zama annabin ya gani, ko kuma wasu siffofi ne zai ga Annabi da su ya zama ba annabi ya gani ba?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka na ƙara farin cikin sake haɗuwa da muka yi a wannan shiri mai albarka, kuma na ƙara jan hankalin dai masu kallon mu da sauraron mu cewa wannan shirin shiri ne gaskiya mai matuƙar amfani, musamman shiri ne da yake da alaƙa da annabawan Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma daman musulmi yana da shauƙi na ya saurari abin da yake da alaƙa da su waɗannan bayin Allah.
Na'am.
To sai dai babban abin lura shine abubuwan da ake tsamowa daga cikin kissoshinsu.
Na'am.
Shine abin da muka fi so a saurare su da zukata na fahimta.
Na'am. Na'am.
Ba wai kawai a ji ba kamar yadda ake sauraron sauran tarihi.
Na'am.
Amsa malam akan tambayar da kai shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bacci zai iya yiwuwa.
Na'am. Na'am.
Zai iya yiwuwa.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka a cikin hadithin Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani.
Na'am.
Sannan kuma akwai wani lafazin hadisin man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadha.
Na'am.
Waɗannan hadisan malamai sun yi bayani mabambanta akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan magana.
Na'am.
Wasu daga cikin malamai kamar yadda ya zo a cikin sharhin Mirqatul Mafatih, wasu malamai suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce man ra'ani, wanda ya gani, ai wanda ya ga misalinsa.
Na'am.
Tunda ba wai zatinsa zai gani ba.
Na'am.
Abinda ake nufi wanda ya ga misali mai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kama irin ta manzon Allah, sifa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle fa ka'annahu qad ra'ani fi alami shuhudi wan nizam.
Sifa. Na'am.
Kamar ya ganni ne a duniyar gani da ido na gaske.
Na'am. Na'am.
In ya ga mai kama da ni to kamar ya ganni ne na gani na gaske.
Na'am. Na'am.
Lakin la yabtani alaihi al-ahkamu li yasira bihi min as-sahaba.
Na'am.
Wannan ganin da mutum zai yi ba zai gina hukunci ya ce shi kenan shi yanzu ya zama sahabi ba.
Na'am. Na'am.
Daman wane ne sahabi?
Wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ya mutu akan musulunci.
Na'am.
To mu a yanzu mun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamd.
Alhamdulillah.
Sannan kuma Allah muke roƙo kowane lokaci ya kashe mu akan muna musulmi.
Amin malam.
Kenan wani idan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in an gan shi a bacci kamar an gan shi da gaske ne, sai wani ya ce to shikenan yanzu ya zama sahabi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma daga nan ya ta ɗora hukunce hukunce ko ya ta ba wa mutane wasu abubuwa a matsayinsa na musamman a cikin al'umma wanda ya ga sahabi, wannan kuskure ne.
Na'am. Na'am.
A wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kuskure ne.
Na'am.
Malamai suka ce ba zai ce ya daga nan ya zama sahabi ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wal ya'mala bima sami'a bihi fi tilka hala.
Na'am.
Sannan kuma yayi aiki, kar ya tsaya ya ce wai zai wasa.
Na'am.
Sannan kuma kama huwa muqarrarun fi mahalli. Wa qil arada bihi ahla zamanihi. Wasu malaman ma suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin mutanen zamanin sa ne da wannan maganar, wanda ya gan shi daga cikin mutanen zamanin sa, ba daga wanda suka zo baya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suka ce ai man ra'ani fil manami yuwaffiquhu Allah ta'ala li ru'yati fil yaqadha imma fid dunya aw fil akhirah.
Na'am. Na'am.
Wanda ya ganni a bacci to lalle zai Allah madaukakin sarki zai datar da shi ya ganni a ido ko kuma ya ganni a halin yana farke, ko a nan duniya ko a lahira.
Na'am. Na'am.
A nan duniya zamanin yanzu ya wuce gare mu,
Na'am. Ba zai yanzu wani ga Annabi ƙarara.
ba zai yiwu ƙarara ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin ganin da sahabbai suka masa a yanzu ba zai yiwu ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya duniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai dai gaba fil akhirah kenan ga wanda suka zo waɗanda ba sahabbai ba.
Na'am. Na'am.
Shine yake cewa wannan kuma dalili abin da yake nuni a gare shi shine hadis ɗaya lafazin hadisin fasayarani fil yaqaza, da sannu zai gani.
Na'am.
Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin bayanai akan wannan. Sai dai ƙari akai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi abadan, ko la yatamathalu fi surati.
Na'am. Na'am.
Shi yasa malamai suka ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi, shaiɗan ba zai kamantu da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama da irin sifofi na haƙiƙani na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na Annabi. Na'am.
Shi yasa ma kawai ba zai yiwu ba ne.
Na'am.
Ba zai yiwu ba ne kwata-kwata a ce mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki cikin mummunan sifa, ba zai yiwu ba ne kwata-kwata.
Da haka wannan alama ce ta wanda mutum ya gani ba annabi ba ne.
Yawwa, alama ce ta cewa wanda mutum ya gani ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Dan akwai bambanci tsakanin mafarkin da ke zuwa wa mutum a bacci wanda daga shaiɗan yake, mafarkin daga shaiɗan yake, da kuma Mafarki irin wannan.
Na'am. Na'am.
Dan mafarkin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafarki ne daga Ubangiji ta'ala, kuma bishara ne ga mumini.
Na'am. Na'am. To algafata malam, za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda idan mutum ya gani to zai iya yiwa Annabin sallallahu alaihi wasallam ya gani.
Na'am. Na'am.
A ɗan gaya mana kaɗan daga cikin siffofin manzo sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama abu na farko balarabe ne.
Na'am. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Quraishi ne a cikin Larabawa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a yanda sahabbai suka sifanta shi shine laysa bit tawilil ba'in wala bil qasir.
Na'am. Na'am.
Annabi ta ɓangaren tsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da tsayin da yake ya wuce iyaka.
Ba shantalele ba ne, ba wada ba ne.
Kuma shi ba yawo, kuma shi ba gajere ba ne. Na'am. Kaga kenan a launin fata akwai fari, ba zai zama baki ba.
Na'am. Ba zai zama baƙi ba. Na'am.
Sannan a ɓangaren halitta da kyau kuma babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Babu yanda za a yi mutum ya ga wani mummuna ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Dan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama suke sifanta manzon Allah da cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zaka ga fiskarsa kalqamar lailatal badr.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Subhanallah.
Zaka ga fiskansa saboda kyau kamar wata ne ranar dare ko daren 14.
Na'am.
Saboda kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Suna cewa ba su taɓa ganin mutumin da ya kai manzon Allah kyau ba.
Ha, to har Annabi Yusuf kenan bai kai Annabi kyau ba.
Wannan kuma saɓanin malamai ne. Wasu suka ce shatar al-husn da aka ba Annabi Yusuf ana nufin iya zamaninsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi shi kyau.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a bar abun a yanda yake.
Na'am.
An ba Annabi Yusuf shatar al-husni.
Na'am.
Manzon mu kuma sallallahu alaihi wasallam ko bai kai shi kyan fiska ba, amma kuma shine sayyidu waladi Adam.
An gama.
An gama.
Na'am.
Shi ya fi kowa.
Na'am. To Allah gafarta malam, game da al'amarin mafarkin nan.
Na'am.
A kwanakin baya akwai wani kaset da ya ta yawo a wayoyin mutane. Wata yarinya ta bayyana cewa ta yi mafarki ta ga Annabi.
Na'am.
To abin da ya ban mamaki cewa wai Annabi ya ce shine babanta. Ita yar Annabi ce.
To.
To sai dai ga ta yarinyar dai baƙa ce ƙiran. Kuma yar duƙununu dai ga ta nan bayan da take.
Na'am.
Ba wai munanta halittanta ba, domin Allah shine ke yin halitta. To amma kasancewar ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi ya zama babanta a ƙasar Nijar.
Allah.
Sai ya zama mutane sun zama ta zama wata gurin komawa, duk inda buƙata ya taso sai mutane su je suna neman tabarruki, suna neman su yi mata addu'a. To ya irin waɗannan abubuwan suke kasancewa mala a shari'a musulunci?
To gaskiya babu yadda za a yi mu tabbatar da abin da bai tabbata ba a nassoshin Alƙur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma babu yadda za a yi mu yadda da mutum ya zo mana da abin da ya saba wa waɗannan abubuwan ko nassoshin kuma mu yadda da abin da ya zo da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ta zo da shi, idan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbatar da haka a hadisi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya ce shaiɗan baya matsaluwa da shi har abada.
Na'am.
Don haka duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kyakkyawar sifa a cikin baccinsa, wanda kuma wannan ba kowa ne yake faruwa da shi ba, sai ɗaiɗaikun mutane ne, ɗaiɗaikun ma sosai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan mutum ya ga haka, to sai ya ji daɗi a ransa kuma ya ce Allah maɗaukin sarki ya haɗa mutane da shi a aljanna.
Amin.
Abin da zai yi kenan.
Na'am.
Kuma ya doge da aikin irin na Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam dan fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To amma mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a ce manzon Allah ne babansa, mahaifinsa, ko kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani saƙo ya kai wa wani, to wannan kan ya saba abin da yake a shari'a.
Ai shi ne. Na'am.
Ba mu san wannan ba. Duk wanda ya yi wannan muna buƙatan da ya kawo dalili na aikin da ya yi gabanin mu yadda da maganarsa.
To
Don ita shi addini ɗan dalili ne, ɗan hujja ne.
kuma na'am. Na'am. Kuma algatu mala, abin takaici ita wannan yarinya ta bayyana a Nijar.
Na'am.
An fa san mahaifiyarta.
To.
Mahaifinta kuma ya rasu tun tana ‘yar ƙarama. Kamar yadda wanda suka ji hirar da aka yi da ita za su je hakan an bayyana.
Na'am.
To amma kuma duk da haka sai ga mutane sun mai da yarinyar ta zama kamar wani tana da wani matsayi na musamman da har aje ana neman tabarrukinta da waɗansu abubuwa makamantan irin waɗannan.
Wannan shi gaskiya ruɗi ne na shaiɗan.
Na'am.
Wannan ruɗi ne na shaiɗan, bai da asali a shari'a.
Na'am. Na'am.
Ƙarya kawai take zalla, dan bata wuce ta yi ƙaryan ba.
A ƙwarin gaske. Ta ma yi kama da maƙaryatan.
Yawwa. Ƙarya take yi, bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kuma manzon Allah ba babanta ba ne.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin.
Mm. Bas.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba baban wani ba ne daga cikin ku.
Mm.
Hatta wanda suka zauna a gidansa ma, waɗanda ba 'ya'yansa na cikinsa ba, sai da Ubangiji ta'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah.
Mm.
Ku kira su da sunan mahaifansu.
Allahu Akbar.
Zaid, sai aka kira shi maimakon Zaid ibn Muhammad a ce Zaid ibn Haritha, a kira shi da sunan mahaifinsa.
Mm. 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 Allahu Akbar.
Duk da cewa yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi a gidansa, ya rayu.
Mm.
Anas bin Malik sama da shekara 10 radiyallahu an yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ce masa Anas bin Muhammad.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Anas ibn Malik har abada yana nan a wannan suna.
Allahu Akbar.
Dan haka wani kuma foreigner, wani shigowa daga can wata duniya, bai yi aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sannan kuma kowa ya san shi, wataƙila ma shahararre ne shi wajen munanan ayyuka, haka kawai dan ƙarya ya zo ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, wannan maƙaryaci ne.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. To, Allah gafarta malam, game da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shin zai iya yiwuwa mutum ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi ya bashi wata shari'a ko wani zikiri ko wata ibada wacce take saɓanin wadda muka sani a cikin Alkur'ani da hadisi, kuma ya zama an yi aiki da wannan ibadar? Al misali, ya ga Annabi da waɗannan siffofin. Zai iya yiwuwa Annabi ya kawo wani ibada ta musamman, bi ma'ana za a iya gina hukunci da abin da aka gani a mafarki ko da daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne?
Na'am. Wannan shine babin ru'a wal manamat da ke cikin littattafan aƙida da malamai suka yi ƙarƙashin babukan da suke da alaƙa da karamomin mutane.
Na'am. Na'am.
Ahli sunna wal jama'a ba su yi inkarin karama ba.
Na'am.
Zai iya yiwa Allah maɗaukin sarki ya karrama wani daga cikin bayansa da karama.
Na'am.
To amma karamomi da Allah Maɗaukakin sarki ke karrama mutane da su suna da sharuɗa.
Na'am.
Sharaɗi na farko shine, ko alama na farko shine, mutum ya zama mai tsoron Allah tsakani da Allah.
Na'am. Na'am.
Ya zama mai ɗabbaƙa abin da Ubangiji ta'ala yake so da kuma da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Na'am.
Sun yi imani sannan kuma sun kasance suna jin tsoron Allah.
Na'am.
Imani da jin tsoron Allah. A cikin suratul Anfal, bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci alladhina yu'minuna bil ghaib, alladhina yuqimuna as-salata, da kuma wanda suke ba da wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Ulaika humul mu'minuna haqqan.
Na'am.
Waɗanda suke ciyarwa, suke imani da ghaibu, suke tsaye da sallah, suke kaza, suna yin aiki ana gani a ƙasa irin na muminai.
Na'am.
To waɗannan su ne muminai.
Allahu Akbar.
Ba waɗanda suke riyawa a zuciyansu su ce su ne waliyai masu karama, alhalin kuma ba sa irin aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ba sa yin wani abu sai dai su miƙe kafansu wasu su musu hidima.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma komai tare da sahabbai yake.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya gaya mana tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yanayin yanda ya rayu da sahabbansa, sannan su ma sahabbai sun kuma sun gaya mana yanda suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan ta bangarori guda uku.
Na'am.
Mun san cewa karama zai iya yiwuwa, amma karaman nan ba za ta yiwu ga fasiki ba.
Na'am. Na'am.
Wanda baya bin Allah, baya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai taba zama waliyi ba.
Na'am.
Ɗaya kenan, muqaddima ta farko.
Na'am.
Muqaddima ta biyu, ba zai yiwu wani daga cikin halittu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki kuma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani sako ya isar wa al'umma ba.
Ba zai yiwu ba.
Ahli sunna ba su yadda da wannan ba har abada.
Na'am.
Ko da wani irin sako ne.
Na'am.
Don wannan shine hanyar da wasu za su bi su yi cuwa-cuwa a addini.
A addini. Mm.
Babu wannan. Ahli sunna ba su yadda da wannan ba don ba dalili akan wannan.
Na'am.
Addinin musulunci addini ne cikakke, baya buƙatan ƙari.
Na'am.
Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiraye, Allah maɗaukin sarki ya aiko da cikan addini a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Na'am.
Yau na cika muku addininku, na cika muku ni'imomina, sannan kuma na yarda muku addinin musulunci ya zama addini.
Na'am.
Daga lokacin da aka cika addini sai zama babu hijira ma kwata-kwata, duk inda musulmi ma yake zauna inda yake bayan fatahu Makka.
Ya ci gaba da ibada kawai. Mm.
La hijrata ba'da al-fath, ko hijira babu, kawai duniya ta zama ta musulunci, ko ina kake kai musulmi ne, kawai a ci gaba da musulunci a duk inda mutum yake.
Mm. Allah. Na'am.
Dan haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su gaba ɗaya ba a taɓa jin wani ya kwanta mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani sako ba cewa ya isar wa mutane.
Na'am.
Kaga dai su suka zauna tare da shi.
Na'am.
Kuma wannan ma ai yana nuna ma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai isar da sakonsa ba. Wannan yana nuna raini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi babban magana ce.
Babbar magana ce ƙwarai da gaske.
Na'am.
Dan mun yadda cewa manzo Allah ya isar.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya kai manzo, ka isar da abin da Allah madaukakin sarki, abin da aka saukar zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka. Idan baka isar ba to fama ballaghta risalatahu. In baka yi haka ba to baka isar da saƙon Allah ba.
Mm. Na'am.
Kuma wallahi mun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da sako
Allah haka yake.
daga farko har ƙarshe, bai bar komai ba.
Allahu akbar. Na'am.
Salman al-Farisi radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar mana bayanin komai ba sai da ya mana bayanin komai, hatta tsuntsu da yake yawo a sama sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata musu wani ilimi a kansa, daidai da tsuntsu da ke yawo a sama.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ballantana hukuncin shiga banɗaki, ballantana hukunce hukuncin sallah, azumi, zakka, abin nan aikin haji, ballantana sanin Allah.
Allahu akbar.
Dan galibi waɗanda suke irin waɗannan mafarke-mafarken suna yin waɗannan mafarke-mafarken ne cikin manya-manyan al'amuran addini.
Gaskiya ne. To, ai Allah gafarta malam, game da al'amarin mafarke-mafarken nan ya kai fa al'umma a yanzu ba wai batun ai mafarki an ga manzon Allah ba.
Na
Akwai wanda suke cewa sai mafarki sun ga Allah.
wannan ya saba wa aƙidar musulmai.
Na'am.
Ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yiwu da sifofi, kuma idan musulmi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Kuma shaiɗan ba zai iya shiga surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ballantana ma. Abin da ya sa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan shine dan wa'annan ƴan cuwa-cuwan.
Mm. Na'am. Na'am.
Kar wani ya zo da wani shaiɗan ya zo wani shaiɗaninsa da ya kwana yana kiransa.
Mm.
Shaiɗaninsa kawai ya zo masa ya kwanta bacci ya ce masa ana baka shari'a kaza, ko na baka salati irin kaza, ko na baka addu'a irin kaza wanda in ka karantar da mutane za su samu albarka, in ka karantar da mutane za su yi kaza, za su yi kaza. Wannan shine zallan cuwa-cuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan, dan ya nuna cewa shaiɗan din zai iya zuwa wa mutane da irin wannan cuwa-cuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
To shaiɗan in kuka ga haka ko wani ya labarta muku haka, to shaiɗan ne ya zo masa, ba ni ba.
Shaiɗan ne. To ko Allah ya tsare mu.
Ni kam in kun ganni ma sai dai ku ganni kawai, ba wani saƙon da zan baku.
Na'am. Allah ka tsare mu.
Amma ganin Allah kuma a nan duniya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Na'am. Mm. Kwata-kwata. Na'am.
Wannan shine mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar da Imam An-Nawawi rahimahullah ya faɗa a cikin sharhin sa na Sahih Muslim.
Allahu akbar. Na'am.
Kuma akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu.
Na'am.
Ku sani cewa ba za ku taɓa ganin ubangijinku ba har sai kun mutu.
Allahu akbar.
Idan an mutu kuma a lahira, mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a shine za a ga Allah.
Allah ka samu gan shi.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, Allahumma inni as'aluka ladhatan nazari ila wajhik wash-shawqa ila liqa'ik min ghairi darra'a mudirra wala fitnatin mudilla.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Billah. Allahu akbar.
Wannan ta daga cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kuma ahli sunna sun yadda cewa za a ga Allah a ranar lahira, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira.
Na'am. Allahu akbar.
Amma a nan duniya ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Ubangiji ta'ala bai faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma bai faɗa ba. Duk wanda ya ga wannan ya wuce iyaka.
Na'am.
Sannan kuma daman babu waɗanda suke irin wannan sai 'yan cuwa-cuwa a cikin addini.
Na'am. To Allah ka kare mu kuma ka tsare mu.
Amin.
To Allah gafarta malam, waɗannan bayanai gaskiya suna ratsa jiki kuma muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan su. Ina ganin ya kamata mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Masu kalmar da sauraron mu a kasance tare da mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo.